Karatun littafin Sarkin Sarakai, wanda Abdulaziz Madakin Gini ya rubuta, Yusuf Mustapha Batsari sunana da zan karanto, da fatan za ku yi sauraro lafiya. Ci gaban karatun littafin Sarkin Sarakai littafi na biyu. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda yanzu kafin ki bani labarin komai, ina son ki gaya min yadda aka yi bawa na Haluf ya shigo cikin wannan turaka taki har ma ya kama barci haka tamkar yana cikin ɗakinsa. Kyakkyawar na jin wannan tambaya sai ta yi murmushi ta ce, na yarda zan baka wannan labari, amma dole sai na fara gabatar da kaina a gare ka. Yanzu kuma za mu ci gaba. Da farko dai ni sunana Gimbiya Shukura, kuma ni ce matar Sarki Barusa mai mulkin wannan birni na Askandariya. Ko da jin wannan batu sai tsoro ya kama Sarki Sahibul Khairi, ya miƙe tsaye daga inda yake zaune, ya ɗan ja da baya ya ce, ke kuwa menene dalilin da yasa kika ci amanar mijinki har kika taimaka mini na ɗauko wannan gatari nasa na sihiri? Sa'ad da Gimbiya Shukura ta ji wannan tambaya sai ta bushe da mahaukaciyar dariya ta ce, ai cin amanar mace amana ibada ne. Ya kai wannan jarumi, kai sani cewa asalin sarautar birnin nan ta mahaifina ce, amma tun ina cikin mahaifiyata uban Sarki Barusa ya kashe mahaifina, alhalin ya kasance babban amininsa kuma wazirinsa, don wai ya gaji dukiyarsa da karagar mulkinsa. A wannan lokaci Sarki Barusa bai fi shekara 7 ba, ni kuwa kamar yadda na gaya maka ko haihuwa ta ma ba a yi ba, amma mahaifiyata na ɗauke da ciki na wata 6. Bayan shekara 7 sai uban Sarki Barusa ya mutu sakamakon cutar ajali, don haka sai Barusa ya gaje shi yana da shekaru 17 a duniya, ni kuma a lokacin ina da shekaru 10 kacal. Tun kafin Sarki Barusa ya hau kan karagar mulki ya shaƙu da ni aino, kuma yake nuna min tsananin ƙauna. A zahiri ina nuna masa ƙauna, amma cikin zuciyata nikan ji na tsane shi kamar yadda na tsani mutuwata. Mahaifiyata ta bani labarin cewar a gaban idanunta mahaifin Barusa ya kashe mahaifina ya haye kan karagar mulkinsa, amma bai san cewa tana laɓe tana gani ba. Dama mahaifiyar tawa ta lura cewa Barusa na so na, don haka sai ta roƙe ni da na yarda na aure shi ko tana samu damar ɗaukan fansar ran mahaifina a kansa. Da wannan manufa a zuciyata na girma na isa aure. A lokacin da aka ɗaura mini aure da Sarki Barusa, tsawon shekaru 6 ina tare da shi ba mu samu haihuwa ba. Kullum sai na yi yunƙurin hallaka shi, amma sai na kasa. Bisa wannan dalili ne na fake da batun tafiyar neman maganin haihuwa wajen bokaye. Amma a zahirin gaskiya ba maganin haihuwar nake nema ba, dama nake nema wacce zan iya hallaka sarki. A cikin yawona ne na haɗu da wani shahararren boka wanda ya sanar da ni wai ba zan taɓa samun damar hallaka Sarki Barusa ba face na mallaki wasu sirrikan tsafi guda 101. Su kuwa waɗannan sirrika suna nan a jikin wata ƙaramar yariya mai suna Alfila, ‘'yar wani mashahurin matsafi kuma jarumin gaske, ana kiransa da suna Awaisu. Ko da na ji wannan batu sai na tambayi bokan, na ce yanzu ya za a yi na je inda wannan yariya take har na samu sirrikan tsafi daga gare ta? Bokan ya ƙyalƙyale da dariya, sannan ya murtake fuska kamar an aiko masa da saƙon mutuwa, ya ce, ke yariya, ba ki isa ki je inda wannan yariya take ba, domin tana can cikin wani gida da ke tsakiyar tekun Bahar Zelus, mallakin sarkin bokayen aljanu na duniya mai suna Shamzubul Azwas. Yariya, ke dai baki isa ki je wannan wuri ba har ki samu ikon shiga cikin wannan gida. Amma idan kika yi haƙuri, nan da waɗansu shekaru kaɗan akwai wani jarumin sarki da zai zo birninku neman gatarin sihirin da kuke bautawa. Idan kika taimaka masa ya mallaki gatarin sihirin, za ki iya tafiya tare da shi zuwa tsibirin Bahar Zelus, ku shiga har cikin gidan boka Shamzubul Azwas, ku ɗauko yariya Alfila. A sannan ne sai ki biya buƙatar ki ta samun sirrikan jikinta. Lokacin da bokan ya zauna a zancensa sai na tambaye shi, na ce ta yaya zan yi in cire sirrikan tsafin daga jikin yariyar? Ko da jin wannan tambaya sai bokan ya bushe da dariya ya ce, ai wannan aikin mu ne na bokaye ba naku ba. Ke dai da kin ga kun ɗauko yariyar sai ki san dabarar da za ki yi ki raba abokin tafiyarki da ita ki kawo ta gare ni. Tun da na ji wannan batu sai na ji hankali na ya zuma. Na ji ko kaɗan ban yarda da wannan boka ba. Daga wannan rana na daɗa jajircewa wajen neman ilimin tsafi. Na yi yawo ƙasa da ƙasa, gari gari, ina ziyartar bokaye, ina yi masu alheri mai yawa, suna koya mini tsafi. Sannu a hankali ni ma na zama gawurtacciyar bokanya a sirrance ba tare da mijina ya sani ba.
Don haka a yanzu ina sanar da kai cewa Hadimul Asir so yake kawai ka kawo masa wannan yariyar don cikan burin rayuwarsa, amma ba zai biya maka buƙata ba. Ni a yanzu na yi maka alƙawarin in dai ka taimaka mini muka ɗauko Alfila na cire sirrin tsafin ta guda 100 ba ɗaya, zan yi tsafin da za ka zamo attajirin da babu kamarsa a duniya. Za ka auri waɗannan 'yan mata uku da babu kamarsu a duniya, kuma sunanka da mulkinka za su shahara ko'ina cikin duniya. Sa'ad da Gimbiya Shukura ta zauna a jawabinta, Sarki Sahibul Khairi ya yi shiru ya shiga tunani mai zurfi, yana juya al'amarin a ransa. Daga can sai ya ɗago kai ya dube ta ya ce, na gamsu da duk jawabinki, kuma na amince zan baki haɗin kai domin cikan burin rayuwarmu. Yanzu sai ki amsa mini tambayar da na yi maki, yadda aka yi bawa na zo cikin turakarki har ya kama yin bacci mai nauyi akan gadonki na alfarma. Nan take Gimbiya Shukura ta kwashe labarin duk abin da ya faru tsakaninta da bawa Haluf, ta zayyana masa har zuwa sa'ad da ta yaudare shi da batun za ta ceci rayuwarsa da ta mai gidansa. Dalilin da ya sa ya ba ta kansa kenan suka kwanta tare. Shukura ta ce, maganar gaskiya ban tara da bawa Haluf don na samu haihuwa ba, sai don kawai na ci mutuncin mijina kuma na ci amanarsa. Saboda yadda na san cewa yana tsananin tsanar baƙar fata a rayuwarsa, to yau gashi matarsa da yake matuƙar so fiye da komai a rayuwarsa ta kwanta da baƙin fata kuma bawa. Lokacin da Gimbiya Shukura ta zauna a zancenta, sai takaici da mamaki suka kama Sarki Sahibul Khairi. Ya jinjina kai ya ce, hakika ku mata ababen tsoro ne, domin dabinku da kaidinku ya fi na maciji saurin tasiri a jikin ɗan adam. Hakika sai yanzu na fuskanci cewa ba ƙaramar ni'ima nake ciki ba da ban yi aure ba. Shukura na jin wannan batu sai ta bushe da dariya ta ce, haka kuma ba ƙaramar ni'ima ka yi asara ba, domin duk mutumin da bai taɓa yin aure ba ya rasa kaso 80 cikin 100 na daɗin duniya. Zama da su fitina ne, rashin su kuma asara ce. Sarki Sahibul Khairi ya ce, har yanzu dai ban fahimci wannan karatu nake ba. Abin da nake so da ke yanzu, mu ajiye wannan zancen a gefe ɗaya, kawai ki fitar da mu daga cikin gidan sarautar nan. Mu tafi zuwa tsibirin Bahar Zelus don shiga gidan Boka Shamzubul Azuwas mu ɗauko yariya Alfila. Gimbiya Shukura ta yi murmushi ta ce, yanzu nan zan aikata haka, amma dai ina mai daɗa yi maka tuni da cewar ka manta da batun bokanka Hadimul Asur cewar wai zai taimaka maka idan ka kai masa yariya Alfila. Tabbas yaudarar ka zai yi kawai ya biya tasa buƙatar. Abin da nake so da kai shine ka bani wuƙa da nama, in dai muka mallaki Alfila tamkar burinmu gaba ɗaya ya cika ne. Sarki Sahibul Khairi ya murmushi ya ce, ai shikenan, na amince da duk abin da kika shirya, na baki wuƙa na baki nama. A zuciyar Sarki Sahibul Khairi ko kaɗan bai baiwa Gimbiya Shukura amana ba, don haka duk yadda zai yi ba zai yarda ta raba shi da Alfila ba bayan sun ɗauko ta daga gidan Boka Shamzubul Azwas. A can ƙarshen zuciyar Sarki Sahibul Khairi sai ya ji yana wasu wasi dangane da al'amarin Boka Hadimul Asur, ya ji cewa shi ma bai yarda da shi ba, kawai akwai alamun cewa shi ma akwai abin da yake so ya mallaka, shi ya sake son mallakar yariya Alfila. Abin da Sarki Sahibul Khairi ya yanke wa kansa hukunci shine inda ya samu nasarar ɗauko yariya Alfila, kai tsaye zai tafi da ita zuwa ga mahaifinta Sadauki Awaisu, sannan ya nemi taimakonsa bisa nemo waɗannan 'yan mata uku. Sahibul Khairi ya ce a cikin ransa, idan har Sadauki Awaisu ya cika ɗan halak wanda ya san mutunci, kuma har idan ƙaunar da yake yi wa 'yarsa 100% ce, to lallai ba zai ƙi taimakonsa ba idan har ya sada shi da Alfila. Sahibul Khairi na cikin wannan tunani ne Gimbiya Shukura ta runtse idanunta ta fara karanto waɗansu ɗalasumai na tsafi. Fara hakan ke da wuya sai ga wata jibgegiyar halitta ta ratsa ta cikin saman rufin ɗakin kamar haske ta faɗo a gaban Shukura. Wannan halitta dai ba komai ba ne face aljani da Barus. Aljani da Barus na da siffa irin ta bil'adama, wato yana da hannaye, ƙafafu, ƙirji, wuya da kai, sai dai kansa rafkeke ne, yana da wangamin baki cike da haƙora, hancinsa ma wawa keke ne, amma idanunsa ‘yan ƙanana ne, koyaushe jawur suke kamar gauta. Yana da dogayen kunnuwa waɗanda suka ƙara masa muni, fuka-fukansa kuwa manya ne guda biyu. Ko da saukar aljani da Barus a gaban Gimbiya Shukura sai ya rusuna ya kwashi gaisuwa, sannan ya ce, ya shugabata, me kike buƙata daga gare ni? Ki sani cewa a shirye nake na sallama rayuwata don faranta miki. Shukura ta dubi aljani da Barus ta ce, buƙata ta da kai kawai ita ce ka ɗauke ni da wannan jarumin ka kai mu can tsibirin Bahar Zelus inda gidan Boka Shamzubul Azwas yake.
Ko da jin wannan batu sai aljani da Barus ya ƙwala ihu ya faɗi ƙasa yana birgima, ya dube ta ya ce, ki yi min rai ya shugabata, ki sani cewa tsakanin mutum ko aljan duk wanda ya kusanci gidan Boka Shamzubul Azwas take narkewa ya ɗige ya zama ruwa yake yi. Don haka ina mai roƙonki da ke sauya min aiki da wata buƙatar, amma ba wannan ba. Ko da jin wannan batu sai Gimbiya Shukura ta daka wa aljani da Barus tsawa ta ce, kai sha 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 banza, ai ba cewa ne dole sai ka kai mu har ƙofar gidan ba, za ka iya ajiye mu nesa da gidan ko da ya kai tafiyar rabin sa'a ce. Mu mun sai da za mu yi mu ƙarasa can, kai kuwa sai ka jira mu a baya inda za ka iya tsayawa. Aljani da Barus ya saki murmushin murna ya ce, yauwa yanzu na ji kam zancen wannan ai ba matsala ba ce, sai ku hau bayana mu ɗau hanya. Ko da jin haka sai Shukura ta buɗe wata akwatu ta ɗauko wata garkuwa ta zinari ta miƙa wa sarki Sahibul Khairi, ta ce ka riƙe wannan domin zai maka amfani a gidan Boka Shamzubul Azwas. Ba tare da gardama da fargabar komai ba ya sa hannu ya karɓi wannan garkuwa da hannun hagu. A hannun dama kuwa ya damƙe gatarin sihirin nan. Take Shukura ta taɓa kafaɗar Bawa Haluf, kawai sai ya farka daga bacci ya miƙe zaune zumbur a firgice, amma da ya ga sarki Sahibul Khairi tsaye a gabansa a riƙe da gatarin sihiri da baƙuwar garkuwa sai murna ya kama shi. Gimbiya Shukura ta dubi sarki Sahibul Khairi ta ce, ai sai ka hau kan aljani da Barus ka zauna daga gaba, da ni da Haluf mu zauna a bayanka. Sarki Sahibul Khairi ya ce wannan ba laifi ba ne. Nan take kuwa ya hau kan bayan da Barus. Faruwan hakan ke da wuya sai Haluf da Shukura suka yunkura da nufin su ma su hau bayan da Barus. Ba zato ba tsammani sai suka ga bangon ɗakin ya dare gida biyu, sai ga sarki Barusa ya ratso ta ciki sanye da baƙaƙen kayan yaƙin nan waɗanda sarki Sahibul Khairi ya gani a gidan ƙarƙashin ƙasa a sagale jikin bango, tare da fararen da ya sa da kuma jajaye. Ni kaina bayyana sarki Barusa a wannan lokaci ya razana ni kamar ba zan iya ci gaba da karanta wannan labari ba. Sarki Barusa dai ya dubi Gimbiya Shukura cikin tsananin baƙin ciki, idanunsa cike da hawaye, ya ce ya ke baƙar annamimiya, maciya amana, ki sani cewa ƙaryarki ta sha ƙarya, domin baki isa ki ha'ince ni ba har ki haɗa kai da maƙiyina don a nakasa ni a raba ni da abin dogaro na, wato gatarin sihiri. Na ɗauki so da ƙauna na gaskiya na baki tun muna yara, ashe ke ba ƙaunata kike ba, asali ma so kike yi ki hallaka ni, to ko kin makara, domin na gaba ya gaba na baya sai labari. Ki sani cewa duk hirar da kuka yi yanzu tsakaninki da wannan sarki duk na gani a cikin madubin tsafi na, don haka na ji dalilin da yasa kike son ki hallaka ni don ki ɗauki fansan mutuwar mahaifinki. Haba Shukura, ni idan kika ce dole a kaina za ki ɗau fansa ba ki bi na adalci ba, domin babu sa hannuna akan mutuwar mahaifinki. Hasali ma sa'ad da aka kashe mahaifin naki ina yaro ƙarami ban san abin da yake faruwa ba. Ba wai ina faɗin haka ba ne don ki janye ra'ayinki, sai don ki sani cewa ke kin cika butulu, maciya amana. Haka kuma na ji da bakinki kina cewa kin kwana da wannan baƙin bawa don kawai ki ci amana ta, ki tozartar da mutunci na. Tabbas kin samu nasara bisa hakan, amma ki sani ni ma sai na tozarta ki irin tozartarwar da ba a taɓa yi wa ta 'ya mace ba a duniya, kuma sai na walaƙanta ki fiye da kima a cikin wannan birni namu na Askandariya, ta yadda duk mai ƙaunarki idan ya tuno da abin da na yi miki sai ya gwammace ma bai zo duniya ba. Yanzu dai a gaban idonki zan yi wa wannan sarki da bawansa kisan walaƙanci irin wanda baki taɓa gani ba. Duk wannan bayani da sarki Barusa ke yi, sarki Sahibul Khairi na zaune akan aljani da Barus ya zuba masu idanu kawai, ko gyara zama ma bai yi ba. Maganganun da sarki Barusa ma ke yi jinsu yake kamar tatsuniya. Kun ji fa yarda da kai wajen sarki Sahibul Khairi. Ita kuwa Gimbiya Shukura sa'ad da ta ji Barusa ya gama jawabinsa sai ta ƙyalƙyale da dariya, lokaci guda kuma ta murtuke fuska ta ce, kai Barusa, ka yi saki dan ɗan zaki ya girma. Ina tabbatar maka da cewa baka isa ka yi mini komai ba, domin dama na daɗe ina yin tanadinka. Ni ma kuma a yanzu ban isa na yi maka komai ba tunda ban mallaki sihirin tsafin da zan iya ganin bayanka ba. Kafin na tare ka mu gwabza yanzu ga ɗan uwanka nan sarki Sahibul Khairi ga Garabadau, sai ka fara karawa da shi mu gani ko za ka iya da shi. Ko da jin wannan batu sai sarki Barusa ya juya ya dubi sarki Sahibul Khairi ya bushe da mahaukaciyar dariya, sannan kuma ya murtuke fuska. Kawai sai ya ga wata irin walƙiya ta fito daga cikin idanun Barusa ta bugi jikin Sahibul Khairi. Take rigar ƙarfen da yake jikin sarki Sahibul Khairi ta ɓace ɓat. Barusa ya bushe da dariya a karo na biyu ya ce yanzu sai mu gwabza gaskiya da gaskiya.
Kafin Sahibul Kairi ya wani yunƙuri, tuni Barusa ya yi tsafi, sai ga wani narkeken aljani nan ya bayyana a gabansa, wanda a girma da kwarjini ya ninka aljani da Barusa uku. A lokacin ne kuma wata ƙatuwar takobi ta bayyana a hannun Sarki Barusa. Cikin abin da bai fi ƙiftawar ido ba, Sarki Barusa ya haye kan narkeken aljanin suka afka wa Sarki Sahibul Kairi. Nan fa aka fara azababben yaƙi. Ya zama na cewa Sarki Sahibul Kairi na kai wa Sarki Barusa sara da gatarin sihiri, shi kuma yana karewa da wannan ƙatuwar takobin yana mai da martani. Wannan faɗa dai a sama suke yin sa bisa aljanin biyu cikin iska. Gimbiya Shukura da Bawa Haluf kuwa sai suka ɗaga kawunansu sama suna kallon abin da ke faruwa a cikin sararin samaniya. Sa'ad da takobin Sarki Barusa ta haɗu da gatarin sihiri, sai dai ka ji wata irin ƙara mai firgitarwa tamkar saukar aradu, sannan kuma sai tartsatsin wuta gami da hayaƙi suke tashi. Al'amarin da ya janyo girgizar gidan sarautar kenan. Gaba ɗaya jama'ar da ke cikin gidan sai da hankalinsu ya dugunzuma. Sai da aka shafe sa'a 3 ana wannan gumurzu, ɗayansu bai samu nasarar taɓa jikin ɗaya ba. Amma tuni sun rugurguza ginin fadar, domin a duk sa'ad da ɗayansu ya kai wa ɗaya sara ya goce duk abin da ya sama, sai wannan abu ya rabe gida biyu, ko da kuwa dirkar gini ce. Shi kansa tartsatsin wutar da ke zuba daga jikin makaman faɗan nasu sai da ya haddasa gobara. In ba don Gimbiya Shukura na kashe wutar ba da ƙarfin sihiri, da tuni fadar ta ƙone gaba ɗayanta. Lokacin da sauran jama'a da ke cikin fadar suka ji fadar na ta girgiza kamar za ta rubta cikin ƙasa, sannan da ƙarar haɗuwar makaman Sarki Sahibul Kairi ta cika masu dodon kunni, sai suka ruɗe suka firgice, aka kama iface-iface da guje-guje, domin ba a taɓa ganin tashin hankali ba irin wannan. Kafin a jima wannan tashin hankali ya isa har cikin gari ta ko'ina, don haka sai gaba ɗaya birnin ya hargitse, kai ba ma mutane ba, hatta dabbobin gida da na daji sai da suka firgice suka kama koke-koke da guje-guje. Tsuntsaye kuwa tashi suka riƙa yi suna barin shekarsu suna ƙara nausawa cikin daji domin neman maɓoya. Manyan dabbobi kuwa irin su kura, zaki, damusa da sauransu cikin ramuka da koguna suka riƙa shigewa suna ɓoye kansu. Kai a wannan rana duk dabbar da ke cikin ruwa bata yarda ta leƙo saman ruwa ba. Tun sa'ad da aka fara azababben yaƙin tsakanin Sarki Barusa da Sarki Sahibul Kairi, sai Bawa Haluf ya yanke jiki ya faɗi ƙasa sumamme saboda tsananin razana. Ko kaɗan Gimbiya Shukura ba ta lura da halin da Haluf ya shiga ba, domin gaba ɗaya hankalinta na kansu Sarki Sahibul Kairi. Sa'ad da Sarki Barusa ya ga an shafe kusan sa'a 3 ana wannan ɗauke ba daɗi, amma ko sau ɗaya bai samu nasarar taɓa jikin Sahibul Kairi ba, sai ransa ya ɓaci, zuciyarsa ta yi baƙin ƙirin. Kawai sai ya jifa da takobin hannunsa, ya yi nuni da hannunsa guda zuwa ga Sahibul Kairi. Take waɗansu masun tsafi suka fito daga cikin hannun nasa kimanin guda 100 suka tafi da gudu kamar an cillo su daga cikin ƙasa za su cike a jikin Sarki Sahibul Kairi. Kawai sai Shukura ta nuna masun da yatsunta, take suka tsaya ƙyam a cikin iska kuma suka ƙone kurmus. Ko daga nan haka sai Sarki Barusa ya ƙara fusata, ya juyo kan Shukura, suka fara musayar tsafi a tsakaninsu, kowa na jefa wa kowa mugayen abubuwa. Shi kuwa Sarki Sahibul Kairi ya zama ɗan kallo. Sai da Barusa da Shukura suka jefi junansu da muggan makamai sama da guda 100, amma ɗayansu bai samu nasarar la'anta ɗan uwansa ba. Daga nan kuma sai suka fara jefa wa junansu wata irin iska mai ƙarfin tsiya. Sai gashi suna wujijjiga juna a sama suna taka tantanwa a cikin iska. A wannan lokaci iskar Sarki Barusa ta fi ta Shukura ƙarfi, don haka sai ta yi ta wulwula ta da ƙarfin tsiya. Cikin ƙanƙanin lokaci Shukura ta fita daga cikin hayyacinta. Kawai sai iskar ta maka ta a jikin gini, sannan ta sake ta, sai ga jini yana zuba a goshin Shukura, ta faɗo ƙasa babu alamar tana numfashi. Ko daga nan abin da ya faru sai hankalin Sahibul Kairi ya dugunzuma. Shi kuma Sarki Barusa ya tuntsare da dariyar farin ciki, ya ce, yanzu na gama da wannan munafukar maciya amana, saura kai ƙaramin alhaki, ina mai shawartarka da ka bani wannan gatarin sihirin da ke hannunka, kuma ka durƙusa bisa gwiwoyinka ka tuba gare ni, muddin kana son ka ci gaba da rayuwa a doron ƙasa. In ba haka ba kuwa yanzu nan zan yi daga-daga da sassan jikinka, na ɓatar da kai yadda har abada babu mai iya shaida ɓarin jikinka guda. Yayin da Sarki Sahibul Kairi ya ji wannan batu sai ya murmushi irin na manyan mazaje waɗanda ba sa kariyar zuci, ya ce, ya kai tsohon azzalumi, kai sani cewa babu wani ɗa mai jini a jika wanda ya isa ya firgita ni, walau mutum ko aljan, domin ban san tsoro ba kuma ban san ja da baya ba.
Ina tabbatar maka da cewa babu wani bala'i ko wata masifa da ta isa ta raba ni da wannan gatarin sihirin da ke hannuna, don haka ina mai shawartar ka da ka kauce ka bani hanya na fice daga cikin fadar kasalin alin. In ba haka ba kuwa za ka riske ajalinka. Ko da jin wannan batu sai Sarki Barusa ya bushe da mahaukaciyar dariya kawai, sai ya watsa wa Sarki Sahibul Kairi kibiyoyin tsafi da nufin su cake dukkan jikinsa. Ko da kibiyoyin suka duro a kan jikin Sahibul Kairi, duk sai suka narke suka zama jini. Shi kuwa jikin nasa ko ƙwarzanewa bai yi ba. Ko daga nan haka sai ran Sarki Barusa ya ɓaci, ya ce, amma kai farar dubara da ka sha jinin dodannin nan a ɗakin azaba na ƙarƙashin ƙasa, ba don haka ba da tuni yanzu kibiyoyin tsafi na sun nutse a cikin gangar jikinka. Tabbas ni yanzu ba zan iya hallaka ka da ƙarfin sihiri ba, amma idan ka ci maganin ƙarfi da tsini, ai baka ci na ƙarfin damtse ba. A kuma daidai wannan gaba za mu dakata a wannan shiri, sai a shiri na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi na Sarkin Sarakai.